Yi haƙuri. Na san dukkan halin da kike ciki. Menene cikakken sunanta?
Sunanta Bilkisu.
Gidan da kuke ciki naku ne ko kuwa haya kuke?
Wani ɗan garinmu ne ya taimaka ya samu a ciki.
Wane ne mahaifinta? Yana ina? Baiwa Allah. Wane ne mahaifinta? Ina yake?
Mu 'yan gudun hijira ne. Ba mu da kowa da an kashe 'yan uwan namu. Hatta mahaifin nata.
Kin san wannan littafin? Shikenan.
Ina so ka gaya mana, me ne yake tsakaninku da Bilkisu?
Tsakanina da Bilkisu 'yan garinmu ne. Suka zo na neman masu mafaka suka zauna.
Bayan nan kuma fa?
Bayan nan sai in na je kasuwa na ɗan samu abin hannu nakan zo in ɗan basu. In kuma babu nakan ɗan keɓe haka in gansu.
Ka tabbata da wannan abin da ka gaya min?
Na tabbatar wannan shine gaskiyar abin da na gaya maka.
Ba komai. Idan akwai wani ƙarin bayani za mu neme ka.
Na gode yallaɓai. Na gode. Na gode.
Sannu ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya.
Kaga, ka gaya min.
Wallahi iya gaskiya zan gaya maka.
Ai kaya ce, Alhaji.
A da Allah.
Wallahi Allah. Kai.
Ba mu sha.
Jiya da na leƙa zuwa biyu ne wallahi.
Zuwa biyu?
Wallahi Allah.
Tuya, ya price ɗin ta yake?
Amma fa sai da kuɗi, dan na ga manyan kuɗi ce.
A da Allah.
Amma in kana da ₦2,000 ko zuwa 1,500 za ka biya wa kanka buƙata.
A ba masta, kuma yanzu 2,000, 2000, yanzu ina mutum zai samu 2000? A ba masta.
Allah, ka rufe mutane baki, ana magana harka kana magana 2,000, 2,000 banza, 2,000 wofi. Kana da abu kawai ka je ka ɗaga yan waya haka ko wani abu kawai ka je ka dake shi ya zama tsaba, ka zo ka yi harka.
Kai dugu dugu kawai za ka ji ana yi ne wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi Alhaji.
Gaskiya ne. To ka san me? Zan baka labari.
Eh.
Zan baka labari.
A wallahi dole mu haura gada.
Gaskiya ne.
Ina dole.
Za mu leƙa. Za mu ba shi labari.
Ka sani wallahi.
Wato kin ce muke ɗan Maiduguri ce ko ɗan gudun hijira? Ki san abin da ke ban mamaki da ke? Yanayin yadda kike kwalliya, katuwar jaka, sutura mai kyau, mai komai enough dai, wanda gashi kuma kina cikin matsala, ban shine abu yake bani confuse.
Ai wannan ba hawa ka ba ne ba, shi ya kamata ka tambaya ba. Kai dai inda kake so mu je kawai mu je, amma wannan ba tambayar ka bace.
To ba ma dai wannan ba, ki san me ke tafe da ni? Ni fa gaskiya wallahi san ki nake da aure, ba nan shashancin nake so mu ci gaba da yi ba.
Aure kuma?
Tabbas.
Ai kai ba san aure na ba ne, ba zan iya auren ka ba, kawai mu tsaya a haka.
Me yasa ba ki aure na ba? Ina da wani abu ne wanda ba za ki iya aure na ba ko kuma menene?
Bai kai ka iya mallaka ta ba ne. Sai dai mu tsaya kawai mu zauna a haka, amma batun aure ka bar shi kawai.
Gaskiya ba za a bin magana aure ba. Kuma akwai wasu abubuwa da na ga kina yi, kina kula kowa a layi area, kowa yana mu'amala da shi, saboda kin san ni ina da kishi. Tunda yanzu na kawo miki magana aure, ya kamata duk wani abu da kika sani fara gaya miki abubuwan da bana so, saboda gaskiya ina da kishi. Ba zai yiwu in ganki da wancan, in ganki da wancan, in ganki da wancan ba. Ni ina da kishi, ba zan ji daɗi ba. Za mu iya samun matsala ta wannan ɓangaren.
Ai wannan mai sauƙi ne, in dai har zaka iya biya min buƙatuna, duk abin da nake so zaka ma, ai sai a rabu da su in zauna da kai kai kaɗai ko?
Ina miki magana ne fa akan aure, ki kina min magana akan wani abu.
Ba
Wannan abun ya kamata a ce ya wuce. Bayan su Nasiru, ni da iya Ustaz kawai wallahi nake ganin ta. Wallahi da iya Ustaz kawai nake ganin ta a wajen shagon shi, wani lokacin a wajen majalisar mu muke dan ganin sa ko ta zo siyan wani abu haka. Amma wallahi ko zaka tambaya ni yanzu ma na bar unguwar, wallahi na bar unguwar yanzu. Wallahi za su gama gaskiya ni na bar unguwar.
Ina so na ɗan ji tarihinku da dalilin da ya sa kuka zo nan.
A gaskiya, kamar yadda na riga na gaya maka cewa mu daga Maiduguri muka zo, 'yan gudun hijira ne.
To ita Na'ima akwai wasu abubuwa da take yi ne a nan haka a zuwan ku garin nan?
A'a, ba wani abin da take yi. Face in Allah ya sa abokan da muka riga muka haɗu da suna mutanen kirki, to sai dai ta dinga ɗan kai musu ziyara. Ɗan abin da Allah ya sa suka ɗan taimaka mana, sai mu samu mu ci abinci.
Dangane da ɓangaren samari, tana da samari ne a nan garin da kuka zo?
A'a, a nan garin ba ta da samari. Domin kullum nasihar da nake yi mata cewar ta kama kanta saboda baƙuntar da muka zo ta kiyaye, ko ba gaskiya ba. Yarinya ce kuma mai biyayya.
To a can garin da kuka baro, tana da samari ne ko kuwa wasu wanda take wata ma'amala da su?
A'a, a can magana ta gaskiya, in ban da karatu ba abin da ta sa a gaba. Hankalinta ya fi kan akan karatu, nan take ta nutsu tana yin karatu sosai kuwa, ba ta da wani saurayi a can.
To idan hali ya yi, muna da buƙatar mu neme ki don ki mana wani ƙarin bayani, insha Allah za mu kira ki.
An gode.
Allah ya
A taimaka dai, yalla bai, an gode, Allah saka kai.